Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Wani bincike da hukumar lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya fitar ya nuna cewar al'ummar Najeriya miliyan 20 ne ke fama da ciwon mantau, don haka ake samun tarin masu taɓin hankali. Wata majiya kuma ta bayyana cewar sakamakon ciwon damuwa shine yake haifarwa da 'yan Najeriya wannan matsala. Al'umma nan Kano na ci gaba da bayyana mamakin su kan labarin da rundunar 'yan sanda ta fitar na wani matashi da ake zargi haka siddan ya shiga gidan wata mata aure mata yankan rago. Jarumar TikTok ɗin nan Murja Mai Kunya ta fashe da kuka lokacin da alkali ya yanke mata hukunci. Dama da 'yan magana sun ce gaba da gabanta wai aljani ya taka wuta. Za mu je da ita ma dai hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta aike da mutumin nan ɗan fage zuwa gidan gyaran hali sakamakon samunsa da fataucin miyagun ƙwayoyi. Duk da zafin yanayi na neman kuɗi da ake fuskanta, wani bincike ya bayyana cewa wai idan za ka kashe wa masoyiyarka kuɗi to ba ka jin ciwon su, hasali ma kana kashe mata ne cikin nishaɗi da walwala da raha. Waɗannan da ma wasu na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Sai a gyara zama domin jin gundarin shirin tare da ni Yusuf Bala Abdallah. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu magana kan ce ka sha kallo. Shirin namu na wannan lokaci zai fara ne da wani bincike da hukumar lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya ya gudanar, ya kuma fitar da sakamakon binciken game da lafiyar ƙwaƙwalwa da al'ummar ƙasar nan ke fama da ita. Binciken ya bayyana cewar zuwa yanzu dai 'yan Najeriya akalla miliyan 20 ne ke fama da ciwon ƙwaƙwalwa ko kuma tafin ƙwaƙwalwa. Inda binciken ya bayyana cewa kaso 20 cikin 100 na al'ummar ƙasar nan suna fama da ciwon mantau da damuwa. Amma dai a cewar binciken, ummul aba'isan wannan batu shine yadda ake samun karuwar masu fama da cututtuka da suka jibanci damuwa da sauransu, da kuma rashin samun hutun ƙwaƙwalwa da hawan jini da bugun zuciya. Izuwa yanzu dai kwamitocin kula da lafiyan ƙasar nan sun yi wani taro a can Were domin dai gano bakin zaren. Har ma wakiliyarmu Khadija Umar Tambuwal ta yi nazari kan wannan batu, ga kuma kunshin rahotonta.
Wani rahoto da Hukumar Lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar ya nuna cewa ƙasar nan ita ce kan gaba cikin jerin ƙasashen duniya da al'umma ke fama da lalurar ƙwaƙwalwa, domin aƙalla sama da mutane miliyan 20 ne ke fama da matsalar, wanda hakan ke nuna cewa kaso 20 cikin 100 na al'ummar ƙasar na fama da lalurar ƙwaƙwalwa. Wani taron ƙarawa juna sani da ƙungiyar likitocin kula da lafiyar ƙwaƙwalwa ta shirya a Owerri da ke jihar Imo a ranar Talata sun tattauna batutuwa da hanyoyin samar da kulawa ga masu fama da cutar. Har ma a yayin taron, Dr. Azubike Aliche, sakataren amintattu na kwamitin, ya bayyana cewa za su ba wa likitocin horo kan yadda za su wayar da kan al'umma akan ciwon damuwa, domin shine musabbabin haifar da wannan matsala.
To an gaida Tambuwal. To amma dai a iya cewa wannan rahoto fa akwai ƙanshin gaskiya a ciki, domin kuwa ta yadda ake samun yawaitar ƙaruwar manyan laifuka da suka haɗar da kisan kai da rataye kai da ma dai sauran manyan laifuka, dukkaninsu sun nuna cewar anya wannan al'amari akwai hankali ku a ciki. Wannan ke nuna cewar akwai taɓin hankali fa da ke ƙaruwa kuma yake faɗaɗa a cikin al'umma. Hatta wata faifan sautin murya da rundunar 'yan sanda ta fitar a daren jiya na tattaunawa da wani matashi da ake zargin ya shiga gidan wata mata aure ya daba mata wuka ya kashe. Wannan ma fa na ɗaya daga cikin yadda al'umma ke fama da matsalar taɓin hankali ko kuma suɓucewar hankali. A daren jiya ne dai rundunar 'yan sanda da ke nan Kano ta bakin kakakinta SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya sanya wani faifan magana na wani matashi a shafinsa na Facebook inda ake tattaunawa da wani matashi wanda ya bayyana nadamarsa na cewar ya shiga gidan wata mata aure ya kuma yi mata yankan rago. Ga ma dai tattaunawar da aka yi da wannan matashi.
Laifin me kai aka kamo ka?
Laifin kisan kai.
Waye kisan kai din?
Ni nai.
To ba mu labari yadda kai kisan kai din.
Abin da ya faru shine na shiga gidan ita wadda na kashe din da tsakar rana. Bayan na shiga na shaƙe ta, bayan na shaƙe ta ta faɗi, na juya zan fita haka ina ta dube dube sai na ga kamar tana motsi. Da na ga saboda ban taɓa yi ba a rikice nake kawai sai na shiga kicin sai na ɗauko wuƙa sai na buga mata wuƙar.
A ina ka buga mata wuƙa?
A wuyanta.
Mutane za su ce kanka ma ɗaya kuwa?
Zan kai daɗe kaina ɗaya kawai dai son zuciya ce da son rai suka kai ni ga aikata haka.
Maganar shaye-shaye fa?
Gaskiya ban taɓa shan wani abu na shaye-shaye ba. Fata nake kawai a yanke min hukunci saboda na samu salama da nutsuwa a cikin zuciyata.
To amma dai abin mamaki shine yadda 'yan sanda ba su saki dalilin da ya sanya ake zargin wannan matashi ya yanka wancan mata ba. Wala Allah wani abu ne a ɓoye, sai kuma a nan gaba za mu ji shi, to wannan kenan. Allah ya sanya mu dace. To amma dai na ji malamai ulama'u magadan annabawa na cewa akwai fa wani zamani da zai zo mutum ije ya kashe ɗan uwansa ba tare da wani dalili ba, shi ma wanda aka kashe ɗin bai san dalilin da yasa aka yi kisan ba. To da alama dai wannan lokaci ne. To alama dai wannan lokaci yayi kama da hakan. Allah Ubangiji ya kiyashe mu, ya mana kyakkyawan ƙarshe, sa mu gama lafiya. Wani misali na biyu da filin Inda Ranka zai kafa a matsayin yadda ake ci gaba da fuskantar cututtukan damuwa da matsaloli shine yadda wata mata ita ma can ƙasar Jamus ta shiga jirgin ƙasa tare da wata wuƙa samfarin banati ta kuma dinga kashe mutane tare da jikkata su. Wakiliyarmu Khadija Awwal Aliyu tana da ci gaban labari.
Matar mai shekara 36, wadda ake zargi da kai harin wuƙa a babbar tashar jirgin ƙasa da ke birnin Hamburg na ƙasar Jamus. Hukumar kashe gobara ta ce mutane 12 sun jiƙata, uku daga cikinsu suna cikin halin rai a hannun Allah. 'Yan sanda sun shaida cewa sun ganta ta kai harin ne ita kaɗai, sai dai sun ci gaba da bincike. Zuwa yanzu dai ba su bayyana ko menene dalilinta na kai harin ba. Khadija Awwal Aliyu, Freedom Radio.
To fatan mu dai Allah kiyashe mu da kuma fatan al'umma za a riƙa zuwa domin gwajin ƙwaƙwalwa don ko akwai alamu sun nuna akwai matsala. Yanzu kuma sai babbar kotun tarayya mai lamba 1 ƙarƙashin alkali SM Shu'aibu, inda ta aike da mutumin nan mai suna Suleiman Aminu Ɗanwawu gidan gyaran hali da tarbiyya. Tun da fari dai hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar Kano ce ta gurfanar da shi bisa zarginsa da samunsa da miyagun ƙwayoyi da tabar wiwi masu gusar da hankali. Lauyan hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, wato barista Umar Sani, ya yi roƙo na karanto wanda ake ƙara tuhume-tuhumen da ake masa, nan take kuma ya musanta. Sai dai kuma lauyansa barista Abbas Haladu ya yi roƙo a sanya shi a hannun beli. Kotun kuma ta aike da shi kurkuku har ranar 16 ga watan gobe don duba yiwuwar bayar da shi belin. Jim kaɗan bayan fitowa daga kotu, wakilin Aminu Abdu Baka Noma ya zanta da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar, wato Sadiq Umar Mai Gatari, wanda ya masa ƙarin haske.
Shi dai Suleiman Aminu, wanda aka fi sani da ɗan wawo, 'yan sanda sun kama shi kuma suka kawo mana shi domin faɗaɗa bincike wanda yake da alaƙa da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Bayan kawo shi kuma mun sake bibiya inda muka sake samun wasu miyagun ƙwayoyin, wanda hakan ya ba da damar gurfanar da shi a gaban kotu kamar yadda aka gani yau. Kotu bayan an gurfanar da shi kuma mun gabatar da cajin da muka yi masa a kai, inda amma ya musanta wannan caji. Saboda haka kotu ta ɗauki wata rana wanda za a zo a zauna domin ci gaba da sauraron wannan ƙara. A bisani kuma ta tura shi gidan gyaran hali domin ya zauna a can har zuwa wannan.
To Allah Ubangiji ya sanya mu dace. To yanzu kuma sai kotun tarayya da ke zamanta a nan Kano ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Samin Amobida, inda a yau ta yanke wa matashiyar nan 'yar TikTok Murja Kunya hukunci. Domin jin ƙarin bayani ga wakiliyarmu Fauziya Shu'aibu Haruna.
Kotun tarayya da ke zamanta a nan Kano ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Simon Amobida ta yanke wa 'yar TikTok ɗin nan wato Murja Kunya hukuncin ɗaurin wata 6 ko biyan tarar 50,000. Tun da fari dai hukumar EFCC ce ta kama ta bisa ƙunshin tuhumar wulaƙanta kuɗi yayin da ake biki ta yi liƙi ta kuma taka su. Lauyan hukumar wato Barista Musa Isa shine ya gabatar da ita ya kuma karanto mata ta amsa laifinta. Kotun ta yanke mata hukuncin ɗaurin wata 6 ko biyan tara 50,000. Haka kuma kotun ta umarce ta wajen yin amfani da kafar da take amfani da ita wajen zama jakadiyar CBN da EFCC ta dinga yaɗa bayani na nuna illar wulaƙanta kuɗi.
An gaida Fauziya. Da kuma rahoton ki ne za mu tsahirta mu leka ofishin 'yan talla ƙarƙashin Alhaji Aminu Bello, Matawallen Minjibir. To marabanku. A nan kuma jihar Kano ta yi zarra na zama zakakura kuma wacce ta yi awon gaba na samar da cibiyar bincike da magani na cututtuka na zamani. Darakta janar na cibiyar bincike mai zaman kanta a Kano, wato Farfesa Hamisu Salihu, shine ya bayyana cewar sabbin fasahohi na zamani da aka samar a ɓangarorin lafiya a nan Kano sun sanya jihar likafata ta ɗaga matuƙa wajen samar da magunguna da kuma gwaje-gwaje waɗanda ba a taɓa ganin su ba a faɗin nahiyar Afirka.
A cewarsa, wannan nau'i zai ba da kulawa ƙwarai da gaske wajen samar da magunguna na zamani da za su ba da kariya ga lafiyar al'umma. Farfesan ya bayyana haka ne a yin wata ziyarar duba wuraren aikin cibiyar da ke Kwanar Dawaki a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Cibiyar dai na ɗauke da na'urori na zamani da ake amfani da su wajen bincike, musamman ma da nazari wajen gano cututtuka da sauran ɓangarori da ke ƙara haɓaka fannin kiwon lafiya. A cewarsa, tare da sabuwar na'ura mai nau'in Next Gen 2000, cibiyar za ta taimaka wa marasa lafiya, musamman ma masu fama da cutar kansar mama, wajen gano ainihin nau'in cutar da ke damunsu. Wannan dai zai sauƙaƙa wajen samun magani da ya dace da kowane nau'in cuta. To akwai dai tarin na'urori wanda babu irinsu da gwamnati ta samar da su domin dai magance cututtuka da kuma gwaje-gwaje cikin sauƙi. Wanda hukumar ta yi kira da al'umma cewar da zarar ka ji wani abu, to ka gaggauta zuwa wannan cibiya ta Kwanar Dawaki domin dai gano matsalar nan take da kuma magance ta. Kamar yadda jami'in hulɗa da jama'a na ma'aikatar lafiya na Bilisi Abubakar Kofar Na'isa ya aiko da wannan sako. To wannan kenan. Shi kuwa wani bincike da aka gudanar a wata jami'a ya bayyana cewar masara kan zauna cikin aminci da raha, musamman ma lokacin da suke kashe juna kuɗi, duk da cewar ko da kuwa kuɗin arowa aka yi. Wakiliyarmu Zara Mustapha Isa tana da ci gaban labari.
Wani bincike da masana kimiyya a sashen nazarin halayyar ɗan adam a Jami'ar British Columbia ya ce mutane na kasancewa cikin farin ciki da nishaɗi a duk lokacin da suke kashewa masoyansu kuɗi, ko da kuwa ciyo bashin kuɗin suka yi. A baya dai samari ne suka fi kashewa 'yan matan da suke soyayya da su kuɗi ta hanyar miƙa musu kyaututtuka domin janyo ra'ayoyinsu don samun nagartacciyar soyayya, amma a yanzu saboda sauyin yanayi, matan ma kan kashewa mazajensu kuɗi don soyayyarsu ta fi zama. To shin a yanzu wa ya fi kashe kuɗi don sayen soyayya a tsakanin maza da mata? Tambayar kenan da na yi wa wasu.
Ta ina ma za a ce mace za ta fi namiji kashe kuɗi? Ai namiji dole shi zai fi kashe wa mace kuɗi, saboda ita mace a koda yaushe a ƙarƙashin ɗa namiji take. Sanda tana yarinya a ƙarƙashin iyayenta, daga ranar da ta yi aure ta dawo ƙarƙashin mijinta. Saboda haka ba za a ce mace ta fi namiji kashe kuɗi ba.
Abu ne a bayyane, ko ya san haka, saboda ba ta za a yi alama za a ce mace sana'a me take yi har da za su soyayya ta ɗau kuɗi ta dinga kashe ma saurayinta. Bantala ma mace ko da alal misali a ce ma tana saye da siyarwa, waɗansu da dama sukan ce Allah ya kiyaye, su ba za su iya cire kuɗi su yi ma saurayin su hidima ba.
To an gaida Zara. Kafin mu je ga wasikar mu ta kaico, filin Inda Ranka ya karɓi takardar marasa lafiya. Farawa da takarda ta wani mara lafiya mai suna Fasila Ibrahim, wacce take fama da lalura. Mahukunta kuma asibitin kashi na Dala suka nemi naira miliyan 1 da ɗoriya domin ci gaba da kula da lafiyarta. Sai kuma takarda Aminu Umar, shi kuma da ke fama da lalurar ciwon idanu, mahukunta kuma asibitin Murtala suka nemi da a biya naira 25,000 domin ci gaba da kula da lafiyarsa. Da fatan bayan Allah za a tara agaza baki ɗaya. Duka duka kuma a nan shirin na Inda Ranka zai diga haya a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Salisu Baffayo. Sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Samira Sa'adu Zakirai da ke zaman jagorar shirin. Abraman Hamisu na Madina da Abraman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sadan da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake ta mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.